الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka fara tun daga farkon watan Ramadana. Gashi ana irgawa ɗaya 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 har ya zo ana 10 ga wata yau. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ayyukan da aka gabatar a cikin wa'innan kwanaki, Allah maɗaukin sarki ya musu albarka, ya karɓa mana. Sauran kwanakin da suka rage kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin ƙoƙari wurin rayar da su. Kamar yadda aka saba, za mu fara amsa tambayoyi kafin mu ci gaba da wannan sura mai albarka da muka fara ta Suratul Rum. Mai tambaya na farko yake cewa ruling akan storing na grains for a year kafin mutum ya sayar, regardless of ya yi shi don price ya karu ko don ajiyar kudinsa, shi ake kira al-ihtikar. Aka ce al-ihtikar shine ɓoye abinci. To ihtikar ya kasu kashi biyu. Akwai ihtikar ɓoye abinci wanda yake haramun, akwai kuma wanda ba haramun ba. Wanda yake haramun shine wanda mutum zai je ya tattaro duk abin da aka siya ya kwashe, ya zama ƙarƙashin shi yake controlling komai. Wannan shi ake kira haramun. Ka je ka kwashe duk abin da yake kasuwa, ya zanto ba inda za a samu wannan abin sai kai. Amma idan abin season ɗin shi ne akwai da yawa, don ka siya ka aje ba zai zama haramun ba. In akwai shi kowa in ka siya ma ba a san ka siya ba, wannan babu laifi a kai. Wanda ake magana shine wanda mutum zai je ya kwashe abin da yake kasuwa, ya kwashe gaba ɗaya ajiye, ya zama ba inda za a samu yanzu sai a wurinsu. Sun haɗa kai su biyar ko su 10, duk sun siya shinkafan gari. Yanzu nan da 'yan watanni ba inda za a samu shinkafa sai a wurinsu. To kuma sai su sa kuɗin da suka ga dama. To wannan sunan shi haramun. Amma idan season ɗin abin ne gashi nan ko ina, babu laifi in ka siya ka ajiye. To wannan wanda yake haramun shine wanda kai ne zaka zo kana juya farashin kasuwa, wannan ya zama haramun. Wanda ba haramun ba shine mutum ne sai ya noma gonarsa, sai ya noma a gonarsa sai ya ɓoye kayan shi, ba za ka ce ya ihtikar ba. Nashi ne shi ya noma, ba a wurin ku ya siya ba, wannan ba ihtikar ba ne. Ko kuma abin da ba abincin da ake dogara a kai ba ne, ko ka siya albasa ka ɓoye, to kai ta ɓoyewa mana, dole sai an sa albasa a abinci? Ko ka sai barkono ka ɓoye, ko ka sai citta ka ɓoye, duk wannan ba abinci ba ne wanda za a dogara a kan shi wai in ba shi ba za a ci abinci ba. Abinda in ka ɓoye mutanen gari za su wahala, wanda kamar mu ce yanzu dai shinkafa, masara ita ce mafi galibin abinci, ko shinkafa, masara, gero, dawa, duk irin wa'innan in ka je ka tattaro ka ɓoye, to shine sai a ce mutum ya yi laifi. Amma duk abin da ba abincin da mutane suke dogara a kansa ba ne, idan ka siya ka ajiye ba ruwan kowa. Ka je ka sai barkonan ka kai ta ajiyewa, in yayi tsada ba dole sai na ci barkono ba. Shi ba dole ba ne. Duk abin da ba dole ba ne in ka siya ka ajiye babu laifi. To wannan shine ake bambance ihtikar na haramun da wanda ba haramun ba. Na haramun shine wanda in aka siya abin mutane za su wahala, za su sha wahala, abincin da suka dogara a kai kenan, kuma ka je ka tattara ga baki ɗaya ka siye, ya zanto in aka je ko ina babu sai a wurinka. To wannan ya zama haramun. Na? Na? Yau malam ya ce man fetur.
Ka je ka siya, ka tattare, ka ɓoye. To wannan haramun ne. Duk abin da mutum zai sha wahala, mutane za su sha wahala in ka ajiye shi, to shi ake nufi da ihtikar, ya zama haramun. Duk abin da mutane rayuwarsu ya ta'allaka, ya dogara a kan shi, in babu shi rayuwarsu za ta tagayyara, za su sha wahala, to shi ne sai ya zama haramun. To amma wasu sukan dunkule ne, da an tambaya akan ihtikar sai su ce haramun ne. A'a, sai an bambance ma mutane. Akwai ihtikar da malamai suka haramta, akwai ihtikar wanda ba haramun ba. Wallahu ta'ala a'lam. A wanda yake cewa mutum, menene hukuncin mace da ta auri wanda ba musulmi ba har suka hayayyafa? Ya salam. Menene abin yi bayan ta fahimta kuma ta tuba ga Allah Maɗaukakin sarki? Shi kenan, automatic auren ya rabu. Dama bai ɗauru ba ai. Dama bai ɗauru ba. Shi yasa malamai suka ce abu biyu ne. Idan ta sani cewa haramun ne kuma ta auri wanda ba musulmi ba, to yanzu ta yi ridda kai tsaye. Ta yi ridda. In ba ta san hukuncin ba ne, to shine malamai suka ce sun yi zaman zina iya wannan lokacin da suka zauna. In dai ta sani da gangan ta yi, to ta zama murtadda, saboda ta yi jayayya da Allah Maɗaukakin sarki. Shi ya ce kar a yi haka, sai ta yi. Aya ce ta Alƙur'ani, ta yi jayayya da ita. To inda gangan ta yi, malamai suka ce ta yi ridda kai tsaye. In ba da gangan ba ne kuma, to wannan zaman da suka yi sunan shi zaman zina, saboda wanda ba musulmi ba bai halatta musulma ta aure shi ba, saboda shi musulmi ya yadda da dukkan annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko gabaki ɗayansu. Shi kuma wanda ba musulmi ba bai yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, don haka babu auratayya. Wannan shine hikimar da aka ce shi musulmi zai iya auren wanda ba musulma ba, saboda shi musulmi ya yi imani da Annabi Isa, ai ya yi imani da dukkan annabawa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Shi kuma in ba Yahude ne, ya ce maka shi bai imani da Annabi Isa da Annabi Muhammad ba, shi Annabi Musa kawai. To kaga wannan in ya zo neman aure ba za a bashi ba. Wanda kuma shi ba nasare ne, sai ce shi kuma bai imani da Annabi Muhammadu ba, ya imani ne kawai da Annabi Isa. To da haka ba za a bashi aure ba. To mu kuma da aka ba mu dama fa, saboda mun imani da dukkan annabawan, ba ma bambance tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah maɗaukin sarki da ya aiko ko annabawa. To da haka sai ta tuba ta koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma wannan 'ya'yan ba su da gadanta, ba su da gadanta.